Mataki na farko, mai imani da ƙaddara, cewa abin da Allah ya ƙaddara shine zai faru. Na biyu, mai yadda da hukuncin Allah, ko mutuwa ko rayuwa. In mutuwa ta zo, shikenan, dama mutuwa za a yi kuma rayuwa za a yi. Na uku, ɗaukan matakan kariya, musamman abubuwan da jami'an lafiya suke ta faɗa cewa ɗau mataki iri kaza, iri kaza, iri kaza, to ya kamata a biye musu a ɗauki matakan. Sannan kuma rage yaɗa jita-jita a cikin wannan al'amari, jita-jita ta yawa. Sannan kuma rashin bibiye ma masu ƙirƙiran magungunan ƙarya. A lokacin Ebola wani ya ƙirƙiro cewa a sha gishiri, yanzu kuma an yi wa Annabi ƙarya. Wai wani mutum ya ce wai ya yi mafarki ya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai ya ce masa ya je ya buɗe Ƙur'ani cikin Suratul Baƙara, yana buɗe shafi shafi wa zai ga gashi a cikin Alƙur'ani. Wai wannan gashin shi zai ɗauka ya jiƙa ya sha, shi ne maganin corona. To ka daga jin wannan magana ka san ƙarya ce. Ƙarya aka wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko Manzo Allah ce duk wanda ya mun ƙarya ya tanadi masaukinsa a cikin wuta. Na farko, Manzo Allah nan ba irin maganarsa bace. Me ya Manzo Allah zai ce ka buɗe Qur'ani ka ɗau gashi? Kaga bai da alaka da Qur'anin kenan. Sannan wannan gashin in ma an gan shi, gashin me? Na mutum ne ko na dabba? In na mutum ne, na kane ko na gemu ko na hammata ko na gaba? Wanda duk wani gashi a duniya in ba gashin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ko najasa ne ko kazanta. To ya za a ɗauki abin kazanta a sa a cikin Alƙur'ani? Ya za a ɗauki najasa a sa a cikin Alƙur'ani? Kaga wannan ba irin maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bace. Sannan kuma waye ya mafarkin, ina yake? Ina adres ɗinsa, ina sunansa, a wane gari mu gan shi ko waye? Sannan waye buɗe Ƙur'anin? Ni na buɗa ɗazu ban gani ba, ban san ko wani a nan ya buɗa ya gani ba, amma ni na buɗa ban ga wannan abun ba. Kaga kenan ya zama shirme ne kawai, bai kamata a biye wa irin waɗannan ba. Duk sanda abu ya zo, bokaye da matsafa sukan yi amfani da wannan. Sannan in aka saka gashi a cikin Alƙur'ani, to fa an taɓo Allah, domin ko ƙazanta aka saka a jiki ko najasa. Kaga kenan wata tsokana ake so a yi mana sabuwa, wacce kuma mu san Allah mai zai yi ba bayan wacce ake ciki. So da haka mutane su yi watsi da wannan al'amari, kada su biye irin waɗannan 'yan damfara da suke ka irin waɗannan.